Sharraftahu bi makanika fihi, wanda ka ɗauka garin da matsayinka a cikinsa, hayyan kana raye. In kana raye garin Makka ya ɗaukaka. Idan ma ba ka raye, wa bi barakatika mayyitan, albarkan ka matacce, yani al-Madina. Wal awwalu, na farko, asahu, ya fi inganta cewa an bi sharaftahu bi makanika fihi. Sahu li'anna surata, domin suran yana ce kori ma'anan yani al-Madina, domin shi suran makiyatun, a Makka aka sauka. Wa ma ba da bayan sa yusayihu qawluhu, faɗin Allah ke ingantar da shi, hillun bi hadal balad wa nahu, da makamancin sa. Qawlu Ibn Ata fi tafsiri qawlihi ta'ala wa hadal balad al-amin, da wannan gari amintacce. Kala ya ce amnaha amana Allah ta'ala, Allah ya amintar da Makka bi maqamihi, da zaman annabi, fiha ciki, wa kaunihi biha, da kasance wanda biha da ita. Fa inna kaunahu amanun, kasancewan annabi amana ne, haisu kana, duk inda yake. Sun qala ta'ala, Allah ya sake cewa wa walidin wa ma walada. Allah ya rantse da mahaifi da abin da aka haifa. Wane ne mahaifin? Waye wanda aka haifa? Man kala, wani ya ce arada yana nufin walidin nan Adam, fa huwa amun, yayi umumi kenan. Wa man kala, wanda ya ce, wani ya ce abu Ibrahim, shi walidin ne yake magana. Wani kaulin Adam, wani kaulin Ibrahim. Fa hiya insha Allah ta'ala, wannan cewa wa ma walada ba wani makawa kawai insha Allah isharatun, ishara ne ila Muhammadin. An yi saɓani a walidin nan, ko Adamu ake nufi ko Ibrahim ake nufi, to amma ma walada yan ba wani makawa annabi Muhammad. Ba ta talammanu suratu, sura ta kunsa alƙasam, rantsuwa, bi sallallahu alaihi wasallam bi mawli'aini. Wani malami muna cikin Makka bana sai na ce mu'jizar annabi bai karewa. Wai mutanen Makka suka ce in dai kai annabi ne, to ka baje mana dutsen Makka ya zama sarari mai gidaje, ka kawo mana dinari. Sai bayan annabi da shekara 1000 aka yi. Ba garin da ake baza dutse a gida kamar Makka. Mu'jizar manzon Allah bayan ya tafi da shekara 1400, yanzu fasa dutse a rarake a hanya a ciki, a fasa dutse a soka gida a ciki mai hawa 30, 40. Jabal Umar in kawo yanzu dutse ne ga yanan aka yi gidaje a wajen, kace ma dai ba duniya ka jama. Har na ba wanda da ni ce wai abin nan da aka ce kuwa duniya ba za ta tashi ba sai ta yi ado, hatta idza hazatil ardu zuruha wa zaina, zai kawo kasan mu kuwa. Saboda irin abin da suka roƙa a lokacin annabi, to ba annabi ba shi ya zo yi ba, ba dai duniyan ne ba, to ga ta nan. In kana neman inda za ka ga duniya yadda ake kashe kuɗi ake fasa dutse a yi gida, a yi gida na isa na ƙasaita, to ka je wurin. To wannan yana nuna mu'jizar manzon Allah ba ta karewa har abada. Allah ta'ala ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. Qala Ibn Abbas alif lam mim, duk irin waɗannan harufa Alqur'ani akan ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Su Yasin din, su qaf, su hamim, su kai duka. To amma alif lam mim, Ibn Abbas ya ce hadhihi al-huruf, wannan harufa da alif da lam da mim aka samu kowanne rantsuwa ne daga cikin harafin aqsama Allah ta'ala bi wanda Allah ya rantse shi. Wa anhu, an rawaito ga Ibnu Abbas an gairi fi gairu zalika. Sa'ad ibn Abdullah Tustari sufi ke ya ce al-alifu, ma'anan alif na alif lam na huwa Allah, shine Allah. Alif ɗaya, duk inda ka je ka dawo duniya ɗaya ne kake ko dai an je an dawo duniya ko kira ya ka je ka dawo ɗaya ne. In ka sa ɗaya kai ta zuwa kai ta zuwa ka kai 10 sai ka sa ɗaya da zero zero ba komi sai ɗaya.